A sunna kana kwanciya a dama, mai yiwa da ka farka sai ganka a hagu, to a ka'ida sai ka koma dama. In kuma jarraba aka samu a daman ka yi mafarki, to za ka koma kwanciya, kar ka kwanta a daman, sai ka kwanta ko a gadon bayan ka kana kallon sama, sai ka yi bacci. Sannan kuma ya ƙumu wa yusalli in arada. Shi ma nan hadisin yana kasan wancan, iya Sahihu Muslim, shi kuma na 2263. Haka suke jere, 2261 da 62 da 63. Na farko riwayan Abu Qatada bin Rabi'i, na biyu riwayar Jabir bin Abdullah, wannan kuma riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka Imam Muslim ya jeranta su, kuma haka malam din ya ɗauko su ya saka su a wannan ladubba da so ladubba idan aka yi mummunan farki. Na farko, bari mu yi su in details, shine ka yi tofi a ɓangaren ka na hagu. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga shaidan sau uku. Na uku, ka nemi tsarin Allah daga shi abun da ka gani a mafarkin, kada Allah ya sa ya faru, shi ma sau uku. Na huɗu, kar ka ba wa kowa labari. Na biyar, ka juya ɓangaren jikinka inda ka tashi. In kana ɓangaren dama ne, ka koma gadon bayan, kana gadon baya, ka koma ɓangaren damanka. Na shida, in kana da dama, tashi kai sallar nafila. Dalili, hadisai uku. Riwayan farko a Muslim, hadisin Abu Qatada bin Rabi'i na 2261. Dalili na biyu, hadisin Jabir bin Abdullah a Muslim, hadisin 2262. Dalili na uku, hadisin Abu Huraira a wurin Imam Muslim, hadisin 2263. Waɗannan su ne ladubba din insha Allah. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Mafarkin da bai da ma'ana shi ma ba mafarki ne wani lokaci mai daɗi ba. Yanzu kamar a ce ka yi mafarki ka zama tsuntsu kana tashi, ko ka yi mafarki ka zama masallaci, kai kanka masallaci ka zama, sai mu buɗe kanmu da sallah kenan go. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, du'a'u qunutil witr, addu'a da ake a kunutin witr, ko kuma kunuti da ake inda nawazil, annazila awin nawazil, ababe da suke faruwa marasa daɗi a duniya. To annabi yakan yi kunuti idza da ali qaumin aw ala qaumin. Idan zai wasu addu'a ta alkhairi yana kunuti, idan zai wasu addu'a mara daɗi yakan yi kunuti. Mafhum?